أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون. كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Wa in ahadun min al-mushrikin istajaraka, idan an samu wani cikin mushrikai ya nemi tsaronka da kariyarka, fa ajirhu, to ka bashi wannan tsaro da kariya, hatta yasma'a kalam Allah, har ya samu dama ya zo ya ji zancen Ubangiji. Summa ablighu ma'amana, sannan ka isar da shi da yan rakiya har ya zuwa ga wurin amincinsa inda zai ji ya amintu ya hau tudun mun tsira. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. An bayar da wannan dama na sa'i shigowa ƙasar ku su saurari alqur'ani saboda su mutane ne wanda ba su da ilimi. Ma'ana bayan saukar da waɗancan ayoyi na bara'a, kaga kenan an yanke dukkan wata alaka. Mutanen da suke tare da annabi cikin mummune suna tare da shi, mutanen da ke Maka tare da kafirai suna tare da su, wanda suke waɗansu garuruka na kafirai suna tare da su. Ko da wani wanda ba musulmi ba ya yi nufin ya zo Madina, baya da wannan damar, tunda an ce fa idan salakal ashhurul hurum faqatul mushrikeena haythu wajadtumuhum. To kuma sai ya zanto daga cikin kafirai, daga cikin waɗanda ba musulmin ba, akwai waɗanda suke da sha'awar su zo su saurari annabi, su suna cikin shakka cewa shin abin da zo da shi gaskiya ne ko bata ne, daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Galibi ba su samu ganin annabi ba su da shi, sannan ba su rayu da wani musulmi ba su da musulmi, suna jin labarai ne daga nesa. Shi ko labari idan ya yi nisa zai iya gutsirewa a hanya ya je ba daidai ba. Yanzu idan ka kawo wata kissa ka aika da ita wani gari, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, ƙarshen ta kafin ta ƙarasa can an ji mata ciwo a hanya, an ƙara, an rage, an yi sharhi, an yi menene da sauransu. To sai suke da sha'awar ina ma a ba su dama su je su ji annabi su da kansu ba ta hanyar sako ba. To masu irin wannan buƙatar sai Allah ya saukar da wannan aya dan kare buƙatar su, duk da ba musulmi ba ne ba. Aka ce da annabi, tunda an ce an yanke ba kowa da kowa, amma kuma an bar wata ƙofa, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka. Lafazin in a nan shartiyya ce, ahadun fa'ili ne, fa'il fi'ilinsa ana kaddara shi yufassiruhu ma ba'dahu. Abin nufi wa in istajaraka ahadun minal mushrikina, idan wani cikin mushrikai, cikin waɗanda ba musulmai ba, ya nemi kariyarka, ya ce ina son in shigo ƙasarka ko ƙasarku amma ƙarƙashin kariyarka da kulawarka, a bani dama zan zo in yi kwana 4, in yi kwana 5, kwana 6, wata ɗaya, abin da bai kai haka ba, zan zo in yi wannan kwanaki, amma ka bani kariya. Allah ya ce idan an samu ɗaya daga cikin su ya nemi wannan buƙata, fa ajirhu, to ka bashi kariya din, hatta ya sama kalam Allah, har ya zo ya samu daman jin zancen Ubangiji. Tunda sha'awarsa ta zo garin, yana so ne ya ji annabi daga bakin annabin kai tsaye, ba daga ya ji maganar annabi ba daga bakin wani ba, ba daga bakin yan kunji kunji ba, kai tsaye daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan duk wanda yake son yi wa kansa adalci haka ya kamata ya yi. Idan ya ji an ce wane ya ce kaza, sai ka nemi wane ka ji kaza ɗin nan daga bakin shi kai tsaye. Wane ya ce kaza, sai ka nemi wane ka ji kaza daga bakinsa kai tsaye. Nan ne zaka gane gaskiyar zance ko kuma ƙaryar zance. Fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. In wani ya ce yana son wannan, ka bashi wannan kariya, ya zo ya zauna a garin musulmai din hatta yasma kalam Allah, dan a bashi dama ya ji zancen Ubangiji. Wannan ko bai shafi annabi kaɗai ba, ko kai daga cikin ɗaiɗaikun mutane kana cikin daula ta musulunci, wani wanda ba musulmi ba abokinka a wata ƙasa an haramta mishi shigowa ƙasar, kana da damar ka nemi a baka izinin shigowarsa, kariyarsa na hannunka. To sai a sanar da ƙasa kariyar wane da zai zo tana hannun wane, yana cikin amincin wane. Da haka idan an ketawa bakonsa alfarma, kamar shi aka ketawa alfarma. Idan ka ce ka ba wani kariya wanda ba musulmi ba ya zo garin ka yi waɗansu kwanaki ya tafi, to dole ne sauran ƴan uwanka musulmi su girmama wannan kariyar da ka bashi. Idan suka cuce shi, kamar sun cuce ka ne kai musulmi. To menene hikimar a bar shi? Dan idan ya zo zai ga yadda kuke ko musulmi.
Zai ga mujtama na musulunci, environment din musulmi, mu'amalolinku, kasuwanninku, zai ji kiran sallah, zai ji kira'a, zai ji wa'azi, zai ji hadisi, zai ji tafsiri, zai ga yadda kuke mu'amala. Watakila hakan ya ja hankalinsa shi ma ya furta kalmar shahada. Kaga an buɗe wannan ƙofa dan amfanin da'awa ta musulunci, wanda ke nuna da'awa tana da muhimmanci, kuma dan amfanin isar da ita da baki, dan hatta yasma'a, har ya ji, hatta yasma'a kalam Allah, ya ji zancen Allah yadda yake. Dan yanzu ko da wani wanda ba musulmi ba yana jin zantukan musulmi, ba lalle ba ne zanto ya ji zancen Allah daga bakin su, ya ji zantukan su karan kansu daga bakunan su, zantukan su da suke na rashin gaskiya, zantukan su na saba alkawali, zantukan wannan ba zai tasiri wajen yin musulunta ba. Amma in zai ji zancen Allah yadda yake, to lalle zai kwankwasa murfin zuciyarsa, wannan na iya sa ya musulunta. Shine fajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. In ya ce ya gama kwanakin da zai, to sai a raka shi har zuwa kan iyakar ƙasa, dan kar waɗansu 'yan ta'adda su bi shi hanya, kar waɗansu 'yan ba daidai ba su bi shi a hanya su yi masa ba daidai ba, har sai ya shiga daidai ƙasar su, shikenan sai a ƙyale shi ya tafi sa. Kaga an ba shi zaɓi, ba a tursasa masa ba cewa tunda ka zo ka zauna dole sai ka yi kalmar shahada, domin la ikraha fid din. Amma an ba shi dama ya ji, ya yi saurare, ya yi amfani da hankalinsa, ya zartar da hukunci. Wannan shine hakikanin musulunci. Zalika bi annahum qaumun la ya'lamun. Allah ce kaifa yakunu lil mushrikina ahadun inda Allah wa inda rasulih, ta yaya mushrikai za su ribaci wani alkawali a wurin Allah, su mori wani alkawali a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Ai babu su ba samun irin wannan alkawalin illal ladzina ahadtum indal masjidil haram, sai fa waɗanda kuka riga kuka kulla alkawali da su a masallaci mai alfarma. Wato yanzu kowane alkawali an yanke, sai waɗanda kuka yi alkawali da su a sulhun Hudaybiya da aka yi, su ne illal ladzina ahadtum indal masjidil haram. Sulhul Hudaybiya a shekara ta 6, waɗannan a tsire musu alƙawalin su matuƙar ba su warware ba. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum, matuƙar sun kiyaye muku alƙawalin ku, to kuma ku kiyaye musu nasu. Wannan na nufin idan sun keta muku naku fa, kuma za ku keta musu nasu kenan. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin, lalle Ubangiji ta'ala yana ƙaunar masu takawa. Kaga wajen mu'amalanta kafirai Allah ke cewa ayi takawa, ma'ana kada ku cuci wani wanda ba musulmi ba kawai dan shi ba musulmi ba ne, cikin abin da Allah bai ba ku izini ba, kar ku yi wani abu game da shi, ku shiga haƙƙinsa. To ina ga dan uwanka musulmi? Ana maimaita takawa, an maimaita a can, an maimaita a nan gurin. A can aka ce illal ladzina ahadtum minal mushrikin thumma lam yanqusukum shay'an wa lam yuzahiru alaykum ahadan fa atimmu ilaihim ahadahum ila muddatihim, sai aka ce inna Allaha yuhibbul muttaqin. Anan ma aka ce famastaqamu lakum fastaqimu lahum, sai aka sake cewa inna Allaha yuhibbul muttaqin, dan a nuna muhimmancin takawa. Ashe ka'idoji na zaman tare, ka'idoji na a zauna lafiya da musulunci ya shimfiɗa, in sun gudana tsakaninka da wanda ba musulmi ba, min ba wato dole ne ka kiyaye masa, to ina ga musulmi dan uwanka? Min babu aula ka kiyaye wa dan uwanka musulmi wannan. In game da wanda ba musulmi ba an ce Allah na buƙatar ka yi takawa, ina game da dan uwanka musulmi? Min babu aula a ce ka yi takawa. Amma yau ina takawa a cikin mu'amaloli da dama daga cikin mu, ko a harkar kasuwa, ko a harkar siyasa, ko a harkar zaman tare, ko a harkar addini, ko a wata harka ta duniya? Ina ne, wane ne wanda bakinsa ke nuna maka takawa cikin duk abin da mutum ya ga dama zai fito da shi daga bakinsa, ba tare da kiyaye Allah ya ce ayi ko Allah bai ce ayi ba? To Allah.